Amfanin ganyen goba guda 10. A'uzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A ci gaba da kawo muku fa'idoji da muke a wannan tasha mai albarka, a yau za mu duba yiwuwar kawo muku amfanin ganyen goba guda 10. Da yawan mutane suna da masaniyar amfanin gwaiba ga lafiyarsu, sai dai kamar yadda binciken masana ya bayyana, ba kowa ya san sirrin da ganyen goba ya ƙunsa ba wajen kiwon lafiya sakamakon sinadarin da ke ƙunshe a cikin shi. Ganyen goba na da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Ganyen goba ya ƙunshi sinadarai da suka haɗar da antioxidant da antibacterial da anti-inflammatory irin su polyphenols da carotenoids da flavonoids da kuma tannins da ke da matuƙar tasiri wajen kawar da wasu cututtuka da dama. Tasiri da waɗannan sinadarai suka ƙunsa tare da rawar da suke takawa wajen kiwon lafiya sun haɗa da: na farko, kamar yadda muka ce za mu zayyana muku amfaninsa, ya ƙunshi na farko yana kawar da cutar fata musamman wacce aka fi sani da ƙyasbi. Sannan yana warkar da, na biyu yana warkar da gwalando, ma'ana ciwo kenan. Na uku yana haɓaka samar da ruwan maniyyi. Na huɗu yana ciwon daji wato kansa, yana maganin shi. Sannan na biyar yana waraka ga cututtukan haƙori musamman da kuma dasashi. Na shida yana hana kamuwa da cutar nan da ta huhu wato bronchitis. Na bakwai yana kariyar amai da gudawa. Na takwas yana rage teɓa da daskarewar maiƙo. Na tara yana da tasiri ga cutar ciwon suga. Na 10 yana rage nauyin jiki. Yawwa, wannan dai ba ƙaramin tasiri yake ba, amfanin sa yana da matuƙar yawa a jikin ɗan adam, kuma yana taimakawa ta ɓangare da dama wanda mutane kawai dai wasu kawai cin goba suka sani amma ba su san irin abin da take magani ba. To duk kusan waɗannan tsirran da ake ci musamman da ganyensu da 'ya'yan itacensu suna da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Sai dai yadda ake sarrafa su shine, shi dai da farko da masu rage nauyin jiki ana iya tafasa wannan ganye na goba a dinga shan shi safe da rana, insha Allahu zai ma magungunan da baka tunani a jikinka. Shi dai wannan ganye na goba yana, kamar yadda muka ce, yana haɓaka ruwan maniyyi, ana samun shi a dinga tafasa shi ana shan shi, shi ma safe da yamma haka kwatankwacin rabin kofin shayi, da izinin Allah za a ba da labari. Kar ku manta, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan lecture tamu, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da subscribe da danna ƙararrawa ta inda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce a koda yaushe, ku kasance tare da mu, mun gode.